الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
قال الملأ الذين استكبروا من قومه لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك من قريتنا أو لتعودن في ملتنا.
Manya-manyan waɗanda suka yi girman kai daga mutanen Annabi Shu'aibu, suka yi girman kai ga barin ba da gaskiya da Allah, suka ce wallahi ya Shu'aibu, za mu fitar da kai da kai da waɗanda suka ba da gaskiya tare da kai daga wannan alƙarya tamu, ko kuma su zo su koma su zamo cikin addinin su na bin wani Ubangiji.
قال أولو كنا كارهين.
Annabi Shu'aibu ya ce yanzu ma koma ma zamo a cikin wannan hanya taku ta kafirci ko da ba ma so.
قد افترينا على الله كذبا إن عدنا في ملتكم بعد إذ نجينا الله منها.
Ya ce wallahi idan muka yi haka muka zama a cikin abin da kuke zama kansa na kafirci, to lallai wato mun ƙaji ƙarya ga Ubangiji bayan Ubangiji ya tserar da mu daga wannan bauta ta wani Ubangiji.
وما يكون لنا أن نعود فيها إلا أن يشاء الله ربنا.
Ba zai yiwu gare mu mu zamo cikin wannan tafarki naku na bautar gumaka ba, sai dai fa idan Allah ya so wannan daga gare mu.
وسع ربنا كل شيء علما.
Ilimin Ubangijinmu ya wadaci komai.
على الله توكلنا.
Ubangiji subhanahu wataala ya yi ta amfani da kalmar raja'a, raja'a, raja'a a cikin wayannan ayoyi da muka fara da su tun daga farkon hizbin. وقال الذين استكبروا من قومه لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك من قريتنا أو لتعودن في ملتنا، لتعودن. Can kuma ya sake cewa in udna fi millatikum, na biyu kenan. Ya sake cewa kuma ma yakunu lana an na'uda fiha, ada ada hada har guda uku. To ita ada a larabci tana nuna ma'anar abu ya tashi daga wani hali ya koma wani hali daban kuma, kamar a ce fari ya koma baki, ko ruwan zafi ya zama na kankara. To shine ake amfani da ada. To a bisa wannan ma'anar tata, idan aka sake ta akan abin da ya shafi haƙƙin annabawa, zai zama akwai suka a cikin annabin. A ce Annabi Shu'aibu ya ce, wato Allah ya ce ya ku mutanen Annabi suna cewa da shi ku koma cikin abin da kuke cikinsa na kafirci. To lata udun nan ku koma zuwa tafarkin kafirci. To in ka saki wannan ma'ana kan cewa a raja'a ta ma'ana ta raja'a ta ya koma, ashe kenan Annabi Shu'aibu ya taɓa zama a cikin wancan hanyar, wanda bai taɓa zama a wannan hanya, wannan layin ba. To sai a dawo sai a ɗauki ma'anar raja'a mai ma'anar zamowa, zamowa a wata ta'udun da fi mai litina, ko ku zamo a cikin tafarkin mu. To in ka ce zamowa, to ba zai ba da ma'anar komawa ba. To shi kuma ma'anar zamowa dama Larabawa sun saba suna amfani da kalmar wato sara ta nuna ma'anar zamowa, ba komawa daga wannan zuwa wannan ba. Kamar da suke ba da wani shahidi wani baitin da suke cewa tilkal makarimu la qa'bani min labanin shi ba jima'in fa'ada ba'du abwala. Idan aka zuba wato nono a cikin ƙwarya, in ya daɗe to zai iya rikidewa kuma ya zama yana zarnin fitsari, wanda asalin nono ba fitsari ba ne, baya zarni irin na fitsari, amma idan aka bashi daɗe to sai ya koma sai ya rikide sai ya zama kamar yadda fitsarin yake. Saboda haka tunda aka samu wannan kalma, to sai a ce ba za a ce Annabi Shu'aib mutanen sun ce ya koma zuwa tafarkinsu ba. An ce ya koma, wato dama can a ciki yake, sannan ya fita kuma ake so sake komawa. Idan ku aka kawo kalmar zamowa, shikenan ba za ta ba da wata ma'anar ba.
على الله توكلنا.
Mu mun dogara ga Ubangiji.
ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق.
Ya Ubangijinmu, kai hukunci tsakaninmu da tsakanin mutanenmu da gaskiya.
وأنت خير الفاتحين.
Allah kai ne fiyayyen masu yin buɗi.
وقال الملأ الذين كفروا من قومه لئن اتبعتم شعيبا إنكم إذا لخاسرون.
Manyan kafiran mutanen Annabi Shu'aibu suka dinga cewa da junansu, Wallahi idan kuka bi abin da Annabi Shu'aibu ke kiran ku zuwa gare shi, hakika hakika kun zama taɓaɓɓu.
فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين.
To sai mutanen nan na Annabi Shu'aibu wanda suka kafirce da shi, sai girgizar ƙasa mai ƙarfi ta kama su, suka waye gari suna mace akan gwiwoyinsu.
الذين كذبوا شعيبا كأن لم يغنوا فيها، الذين كذبوا شعيبا كانوا هم الخاسرين.
Wanda suka ƙaryata Annabi Shu'aibu suka zama kai kace ba su taɓa zama a duniya ba kafin wannan lokaci, suka zama su ne taɓaɓɓu.
فتولي عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالات ربي ونصحت لكم فكيف آسي على قوم كافرين.
Annabi Shu'aibu ya bujire gabaransu, ya ce ya ku mutane na, hakika na iya muku da aiken nan na Ubangiji na zuwa gare ku, na yi nasiha gare ku, amma ba ku ba da gaskiya ba. Yaya zan yi bakin ciki kan abin da zai sami mutane kafirai?
وما أرسلنا في قرية من نبي إلا أخذنا أهلها بالبأساء والضراء لعلهم يضرعون.
Ba mu aiko cikin wasu mutanen alƙarya ba face idan musu ba da gaskiya ba, to sai mun riƙe su mun musu uquba da tsananin talauci da rashin lafiya don su kaskantar da kansu ga Allah su ba da gaskiya.
ثم بدلنا مكان السيئة الحسنة حتى عفوا وقالوا قد مس آباءنا الضراء والسراء فأخذناهم بغتة وهم لا يشعرون.
To sannan sai mu shafi idan muka ɗanɗana musu wannan musiba, to kuma sai mu ɗan sassauta musu. To da mun ɗan sassauta musu, an yaye musu wannan damuwa da suke cikinta, sai su dinga cewa ta ai damuwa wannan ba wani abu ne ba, al'adar zamani ce, iyayensu ma tsananin talauci da rashin lafiya ya taɓa shafar su, sannan kuma suka warke, saboda haka sai su koma kan kafircinsu. To sai mu danƙe su barabe da azaba sanda ba sa tunaninta.
ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض.
Da dai ma'abota alƙarya masu ƙaryata annabawa sun ba da gaskiya da Allah da manzanninsa, sun tsoraci kafirci da saɓawa Allah, da mun buɗe musu taskokin nan na alkhairin sammai da ƙasai, ruwan sama ya sauka a wadace, a buɗe arzikin ƙasa ta fidda tsirrai, a samu wadatar abinci.
ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون.
Sai dai sun ƙaryata manzanninsu, sai muka kama su da abin da suke fasikanci da shi.
أفأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا بياتا وهم نائمون؟
Yanzu mutanen alƙaryatai sun amince azabin mu ta zo musu a halin suna cikin bacci?
أو من أهل القرى أن يأتيهم بأسنا ضحى وهم يلعبون؟
Ko kuma mutanen alƙaryatai sun amince azabin mu ta zo musu lokacin walha suna cikin wasanninsu?
أفأمنوا مكر الله؟
Yalla mutanen alƙarya, jama'ar duniya sun amince da makircin Allah ne? Allah ba mu amince ba.
فلا يامن
Allah ka mana afuwa.
فلا يامن مكر الله إلا القوم الخاسرون.
Babu wanda ke amincewa da makircin Allah sai mutane taɓaɓɓu.
أولم يهد للذين يرثون الأرض من بعد أهلها أن لو نشاء وصبناهم بذنوبهم.
Shin mutanen da ke rayuwa a doron ƙasa ba su gane ba ne cewa inda mun ga dama da sai mu kama mutane da zunubansu mu halakar da su?
ونطبع على قلوبهم فهم لا يسمعون.
Muna ɗaurewa cikin zukatansu, amma su ba sa jin gaskiya da wa'azi jin karɓa.
تلك القرى نقص عليك من أنبائها.
Waɗancanan ka alƙaryatai muna labarta maka labaransu ya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
ولقد جاءتهم رسلهم بالبينات فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا من قبل.
Wallahi manzanninsu sun zo musu da hujjoji bayanannu, amma ba su ba da gaskiya ba lokacin zuwan wa'azin nan nasu.
كذلك يطبع الله على قلوب الكافرين.
Haka dai Allah yake ɗaurewa cikin zukatan kafirai, ba za su ba da gaskiya da Allah ba.
وما وجدنا لأكثرهم من عهد.
Ba mu sami cika alkawari ba daga yawancinsu.
وإن وجدنا أكثرهم لفاسقين.
Sai dai mun samu yawancinsu ma dai duk masu fita ne daga da'ar Allah.
ثم بعثنا من بعدهم موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه فظلموا بها.
Sannan muka aiko Annabi Musa bayan waɗannan annabawa, muka aiko Annabi Musa da ayoyinmu guda 9 zuwa Fir'auna da shi da mutanensa, amma sai suka kafirce da ayoyin da Annabi Musa ya je da su.
فانظر كيف كان عاقبة المفسدين.
Sai ka duba ka gani ya ƙarshen masu ƙaryatawa ya kasance, Allah halakar da su yake yi.
وقال موسى يا فرعون إني رسول من رب العالمين.
Annabi Musa ya je ya ce wa Fir'aunu, ya Fir'aunu, lalle ni manzo ne na Allah ubangijin talikai zuwa gare ka, sai ya ƙaryata shi.
حقيق علي ألا أقول على الله إلا الحق.
Annabi Musa ya ce ni ya dace da ni a ce ba zan gaya wa Allah komai ba sai abin da yake na gaskiya.
قد جئتكم ببينة من ربكم فأرسل معي بني إسرائيل.
Wallahi na zo muku da hujja bayananniya daga Ubangijinku, sai ku bani Banu Isra'ila ku aike ni tare da su in tafi da su zuwa ƙasar Sham.
قال إن كنت جئت بآية فات بها، فات بها إن كنت من الصادقين.
Sai Fir'auni sai da Annabi Musa, in ka kasance ka zo mun da hujja akan wannan da'awa da kake yi, to ka zo da hujjar taka in ka kasance daga ma'abuta gaskiya cikinta.
فألقي عصاه فإذا هي ثعبان مبين.
Nan da nan Annabi Musa ya jefar da sandansa, sai ga sandan ya zama wani baƙin maciji ina walƙawa gaban Fir'aunu.
ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين.
Ya sanya hannunsa shi Annabi Musa a cikin aljihunsa, ina cirowa sai ga wani ƙyallin haske ya fito ina ƙyalla idan wanda suke duba zuwa gare shi.
قال الملأ من قوم فرعون إن هذا لساحر عليم.
Sai manya-manyan mutanen Fir'aunu suke cewa kai, lalle wannan matsafi ne kuma gwani a ilimin tsafi.
يريد أن يخرجكم من أرضكم.
Gashi ya zo muku ina son ya fidda ku daga cikin ƙasar ku da wannan tsafi nasa.
فماذا تأمرون؟
Fir'aunu ya ce da mutanen su, yanzu me za ku bani shawara akan wannan hali da muka samu kanmu?
قالوا أرجه وأخاه وأرسل في المدائن حاشرين.
Sai mutanen majalisar tasa suka ce ka dakatar da shi, shi da ɗan uwansa Annabi Harun, sai ka aika cikin birane a je a taro maka wato wanda za su tattaro maka gwanayen tsafi.
ياتوك بكل ساحر عليم.
Su je su zo maka da dukkanin matsafi kuma gwani a ilimin tsafin.
وجاء السحرة فرعون قالوا إن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين.
Matsafa suka zo gaban Fir'auna suka yi damfami a gabansa, suka ce masa to muna da lada in sun yi nasara akan Annabi Musa?
قال نعم.
Fir'auna ce kuna da lada.
وإنكم لمن المقربين.
Kuma bayan ladan za ku zama ababen kusantawa zuwa Fir'auna.
قالوا يا موسى إما أن تلقيا وإما أن نكون نحن الملقين.
Sai suka ce to ya Musa, lokacin da za a gwada za a yi ƙure ya zo, ko ka fara jefa naka sandan ko mu fara jefa namu.
قال ألقوا.
Sai ce a ko ku fara jefa naku.
فلما ألقوا سحروا أعين الناس واسترهبوهم.
Lokacin da suka jefa waɗannan sanduna nasu sai suka tsafe idan dinan mutane, suka dinga firgita mutane saboda an ga misalin kan macizai ne ga sanin burjik suna yau gaban jama'a.
وجاءوا بسحر عظيم.
Allah ya ce suka kawo tsafi mai girma, tun da ko Ubangiji ya girmama tsafin ne, tsafi ne mai girma, to an san tsafin nan ba gani ba ne.
وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك.
Daga nan sai muka yi wahayi zuwa Annabi Musa muka ce ya Musa, jefar da sandanka.
فإذا هي تلقف ما يأفكون.
Sai ga wannan sanda na Annabi Musa da ya sake shi bayan an saki macijai ɗaruruwa a gaban mutanen Fir'auna, wannan maciji ƙwaya ɗaya na shi Annabi Musa sai ya dinga bi cap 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 ina haɗe macizan tsafi, kankace mai wannan ba maciji ko ɗaya a gurin sai na Annabi Musa.
فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون.
A nan gaskiya ta tabbata, abinda kuma ma'aikatan matsafa suke aikatawa duk ya lalace.
فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين.
A nan ne aka rinjaye mutanen Fir'aunu da shi kansa Fir'aunu ɗin suka juya suna wulakantattu.
وألقي السحرة ساجدين.
Aka kifar da waɗannan matsafa suna masu yin sajada ga Ubangiji.
قالوا آمنا برب العالمين.
Dukansu suka ce mun ba da gaskiya da Allah Ubangijin talikai.
رب موسى وهارون.
Ubangijin Annabi Musa da Annabi Harunu.
قال فرعون آمنتم به قبل أن آذن لكم.
Su dama Allah ya ce wato masana ne a cikin ilimin tsafi, sun je sun gwada ƙarfinsu da gwanintarsu a cikin tsafi, amma Annabi Musa yana zuwa da nasa, sai suka tabbatar da cewa wato shi nasa ba tsafi ne ba, saboda malamai ne dama sun san yadda tsafin yake, kuma idan an zo da abin da yake ba tsafin ba za su iya ganewa. Saboda haka nan da nan yana jefa nasa sai ga irin yadda sandan Annabi Musa ya dinga cinye nasu macizan, suka tabbatar wannan ba tsafi ne ba. To saboda haka shi kuwa an ce wanda yake masanin gaskiya idan ya ganta ya fi kowa gane ta. Suna gani wannan ba su girman kai ba, suka ce wallahi mun yadda abin nan da aka zo da shi ba tsafi ne ba. Saboda haka suka faɗi sana masu gaisuwa. Sun zo gaba ɗayansu suna matsafa suna mushrikai, a cikin ƙiftawar ido Allah ya mai da su suka zama waliyai, suka zama mu'minai. Kamar da suke cewa ma bayna tarfati ainin wanti ba hatiha yuhawwilu al-amra min hali ila hali. Babu wanda iya wannan sai Ubangiji. A cikin ƙiftawar ido sai mai da baki fari, A kifta ido ime da wuta kankara. To abin da Allah ya kenan, ya mai da waɗannan matsafa suka zama manya-manyan masana Ubangiji a cikin kiftawar ido.
قال فرعون آمنتم به قبل أن آذن لكم.
Fir'auna ya ce ba da gaskiya za ku yi da Annabi Musa, ba za ku jira sai ne muku izini ba?
إن هذا لمكر مكرتموه في المدينة لتخرجوا منها أهلها.
To dama wannan wata kullalliya ce aka kullo ta don ku zo ku fidda mutanen Misra daga cikin garinsu.
فسوف تعلمون.
Da sannan za ku san me zai same ku da gare ni na azaba.
لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ثم لأصلبنكم أجمعين.
Fir'auna ce sai ya yanyanke hannayensa da kafafuwansu ababen sassabawa. In ya yanke hannun dama sai a yanke kafar hagu, wanda aka yanke masa kafar hagu a yanke hannun dama.
نعم. ثم لأصلبنكم أجمعين.
Bayan ya musu haka kuma ya tsire su baki ɗaya.
قالوا إنا إلى ربنا منقلبون.
Suka ce duk abin da za ka mana ne ka yi, mu dai mun tabbata masu komawa ne zuwa mahalicinmu a ranar lahira.
وما تنقم منا إلا أن آمنا بآيات ربنا لما جاءتنا.
Ba komai kake ƙi ba daga gare mu sai dai mun bayar da gaskiya da ayoyin Ubangijinmu lokacin da suka zo mana.
ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين.
Suka ce ya mahalicinmu, ka kwararo mana haƙuri a san da Fir'auna zai aikata mana wannan abin da ya ce, yanke mana hannaye da ƙafafuwa ya tsire mu, to Allah ka ba mu juriya, kar ka sa tsoron wannan ya sa mu koma zuwa hanyar mu ta ridda.
نعم. وتوفنا مسلمين.
Ka karɓi rawukan mu muna musulmi sanda zai tsire mu din.
وقال الملأ من قوم فرعون أتذر موسى وقومه ليفسدوا في الأرض ويذرك وآلهتك.
Manya-manyan mutanen Fir'auna suka ce yanzu haka za ku ƙyale Annabi Musa shi da mutanensa su dinga ɓanna a bayan ƙasa, shikenan kuma kai Fir'auna a bakka da kai sai gumakanka ba wanda zai bauta muku.
قال سنقتل أبناءهم ونستحيي نساءهم.
Sai ce ai ya san yadda zai yi, sai ce huwa rabbuhumul a'la, shi ne mahalicin su wanda yake mafi ɗaukaka, sannan duk gumaka kuma suna ƙarƙashin sa. Sai ce abin da zai yi shine zai kashe duk sanda aka haifi ɗa namiji daga cikin su zai kashe, zai bar mataye daga cikin su, saboda faɗin wani boka da ya ce masa za a haifi wanda zai zama sababi tafiyar mulkin sa.
وإنا فوقهم قاهرون.
Yace lalle su masu ƙarfi ne a saman su.
قال موسى لقومه استعينوا بالله واصبروا.
Annan Musa ya ce da mutanensa ya ku mutane na, ku nemi taimako da Allah akan wato abin da yake cewa zai muku, sannan ku yi juriya kan cutar wanda zai muku.
إن الأرض لله يورثها من يشاء من عباده.
Shi lalle ita dai ƙasa ta Allah ce, shi ne kuma wanda yake gada ta ga wanda ya ga dama daga cikin bayansa. Sai kuma gashi ba a je ko ina ba, ɗan lokaci Allah ya shafe Fir'aunan ya gada wa mutanen da ake wulakata su mai zama su ne masu ƙasar.
والعاقبة للمتقين.
Amma kyakkyawan ƙarshe ya tabbata ga ma'abota tsoron Allah.
قالوا أوذينا من قبل أن تأتينا ومن بعد ما جئتنا.
Suka ce ya Annabi Musa, an cuce mu kafin ka zo mana, bayan ka zo mana ma'ana ta cutar da mu.
قال عسى ربكم أن يهلك عدوكم ويستخلفكم في الأرض فينظر كيف تعملون.
Sai ya ce lalle ya ana ƙaunar ubangijin ko wato zai halakar da abokin gaba ku shine Fir'aunu, ya gada muku mulkinsa da ƙasarsa, kuma ko kuma ya duba ya ga ko kuma ya za ku yi, za ku irin ta Fir'aunu ne ko ku za ku yi abin da Annabi Musa ɗin yake so.
ولقد أخذنا آل فرعون بالسنين ونقص من الثمرات لعلهم يذكرون.
Wallahi mun riƙe mutanen Fir'aunu da shekaru da aka dinga musu fari a ciki da kuma tauyewa cikin 'ya'yan itaciya don su dinga azantuwa su ba da gaskiya da Allah.
فإذا جاءتهم الحسنة قالوا لنا هذه.
Idan kyakkyawa misalin samun wadata da kaka ya zo musu sai su dinga cewa wannan tasu ce, sun cancance ta, ba za su gode wa Allah kanta ba.
وإن تصبهم سيئة يطيروا بموسى ومن معه.
Amma idan mummuna ya shafe su, misalin kamar fari ko bala'i, sai su dinga shu'umi da Annabi Musa shi da mummunan da ke tare da shi.
ألا إنما طائرهم عند الله.
Allah ya ce na'am, lalle wannan shu'umi nasu ya tabbata daga Ubangiji, shi ke zo musu da shi.
ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Sai dai yawancinsu ba sa sanin haka.
وقالوا مهما تأتنا به من آية لتسحرنا بها.
Suka ce da Annabi Musa duk sanda zai zo musu da wata aya daga wata ayoyin da zai kawo don ya tsafance idan dunansa da shi,
فما نحن لك بمؤمنين.
su ba za su ba da gaskiya da shi ba.
فأرسلنا عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم آيات مفصلات.
Sai muka aiko musu da ruwan tufanu, ruwan da yake shiga ya zama ya shiga gidajensu, duk ya cika gidajensu baki ɗaya, ba dama a kwanta a yi bacci.
In an zauna zai zo maƙogwaro, in kuma mutum ya kwanta zai shanye shi. Bayan nan aka aiko musu da fari, wanda ruwan da aka yi sa ƙasa ta ni'ima, tsirrai suka fito suka yi kyau. To sai aka aiko da fari suka cinye wannan abin da ruwan ya fitar da shi na daga kyakkyawan tsiri. Ba su ba da gaskiya ba, aka aiko musu da wato kwarkwata ta cinye abin da fari suka bari na daga ragowar kayan abincin. Ba su ba da gaskiya ba, aka aiko musu kwaɗi suka hayyace su, suka cika gidajensu. Za su ci abinci, kwaɗo ya faɗa cikin abinci. Za su sha ruwa, kwaɗo ya faɗa ciki. Kuma an san kwaɗo abu ne wanda yana da ƙyanƙyami, ana ƙyanƙyamarsa sosai. Zai wahala mutum da zai zo ya ci abinci ya ga kwaɗo a ciki ya ci wannan abincin. Haka aka dinga yi musu. Ba su ba da gaskiya ba, aka aiko musu da jini. Duk abin da za su sha, ruwan sha ko lemo ko abinci, sai jini ya fito a ciki. In an sha, an sha da jini, in ba a sha ba yunwa ta kashe mutum. Aka zauna cikin wannan hali, suka dinga girman kai gaban imani, suka zama mutane mujirmai.
ولما وقع عليهم الرجز قالوا يا موسى ادع لنا ربك بما عهد عندك لئن كشفت عنا الرجز لنؤمنن لك ولنرسلن معك بني إسرائيل.
Waɗannan musibu da aka dinga jaraba su da ita tun daga wannan ruwa na tufani da fari da kwarkwata da waɗannan kwaɗi da jini, duk suka ƙi ba da gaskiya. To duk sanda wata ta zo a cikin kafin a ba idan ta farko ta zo sai su ce ya Musa, wallahi idan ka roƙa mana Ubangijinka da abin da ya saba maka na amsuwa iyaye wannan musiba da suke ciki, za su ba da gaskiya, za su ba shi banu Isra'ila ya tafi da su inda yake so. Idan sun ga Annabi Musa haka zai addu'a, in yi addu'a sai Allah ya yaye musu, amma da an yaye kuma sai su zarce kan kafircinsu. Haka suka dinga yi ɗaya bayan ɗaya har sai da Ubangiji ya ƙure su baki ɗaya.
فلما كشفنا عنهم الرجز إلى أجل هم بالغوه إذا هم ينكثون.
Duk sanda muka yaye musu wannan musiba da suka zo suka kama kafa da Annabi Musa, in aka yaye musu sai su zarce, sai kuma su ci gaba da wannan kafirci nasu har zuwa lokacin da za su kai shi.
فانتقمنا منهم فأغرقناهم في اليم بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين.
Lokacin da ya zama Ubangiji ya ƙure ƙarye su, ba su ba da gaskiyar ba, Allah sai ce sai damƙe su da azaba, sai ya halakar da su a cikin kogin Maliya, saboda sun kasance mutane marafkana gaban imani.
وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها التي باركنا فيها.
Sai muka gadawa raunanan mutanen da ake rena su, su ne banu Isra'ila. Ana ganin ba komai ne su ba, sai muka hore musu ƙasar Misira, muka ba su mahudar rana da mafaɗar rana na Misira baki ɗaya, wadda ƙasar nan wanda muke albarka a gare ta da ruwa mai kyau da bishiyoyi da kuma wato annabawa da suke cikinta.
وتمت كلمة ربك الحسنى على بني إسرائيل.
Kalmar nan ta Ubangijinka kyakkyawa ta tabbata ga banu Isra'ila, shine mallaka musu ƙasar Misira.
بما صبروا.
Saboda juriyarsu akan cutar abokin gabarsu.
ودمرنا ما كان يصنع فرعون وقومه.
Muka rusa duk abin da Fir'auni da mutanensa ke aikatawa na gine-gine.
وما كانوا يعرشون.
Da abin da suke ɗaukakawa ne daga gine-ginensu.
وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتوا على قوم يعكفون على أصنام لهم.
Muka tsallakar da mutanen banu Isra'ila wannan kogi, suka wuce ta kansa, sai suka wuce ta gaban waɗansu mutane wanda suka dukufa akan bautar wasu gumaka nasu.
نعم، قالوا يا موسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة.
Duk wannan abin da Ubangiji ya musu, wai kuma sai suke cewa ya Musa, wai suna roƙon Annabi Musa ya sa musu wani gunki, wasu gumaka da za su dinga bautawa irin yadda waɗannan mutanen suke bauta waɗannan gumakan, duk da wannan abin da Allah ya musu a baya.
سبحان الله. قال إنكم قوم تجهلون.
Annabi Musa ya ce wallahi ku mutane ne ku da kuke jahiltar lamarinku.
إن هؤلاء متبر ما هم فيه.
Wallahi waɗannan mutanen masu wata gunkin nan, abin da suke cikinsa na wannan bauta ta wani Allah halakakke ne.
وباطل ما كانوا يعملون.
Da abin da suke aikatawa ɓatacce ne.
قال أغير الله أبغيكم إلها وهو فضلكم على العالمين.
Ya ce yanzu wani Allah kuke so in ba ku shi ya zama shi ne abin bauta bayan Allah ya fifita ku akan alam ɗin zamaninku?
وإذ أنجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب.
Ku ambata lokacin da muka tsirar da ku daga mutanen Fir'aunu sanda suke ɗanɗana muku mummunar azaba.
يقتلون أبناءكم ويستحيون نساءكم.
Suna kashe ‘ya'yanku maza, suna barin matanku.
وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم.
Wanda akwai bala'i mai girma a gare ku daga Ubangijinku a cikin wannan.
وواعدنا موسى 30 ليلة وأتممناها بعشر فتم ميقات ربه 40 ليلة.
Muka yi wa Annabi Musa alkawari na kwanaki guda 30, sannan kuma muka cika masa ita da kwana 10 na watan Zulhijja. Sai wannan lokaci ya cika, lokacin da Annabi Musa zai je yi zance da Ubangijinsa.
نعم.
Wato kwana 40 kenan daidai.
وقال موسى لأخيه هارون اخلفني في قومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين.
Annabi Musa ya ce dan uwansa Annabi Harunu, bayan shi ya tafi zuwa dutsen Duru dan munajaci da Allah: "Kai dan uwana, yaya na Annabi Harunu, zauna ka zama kai ne halifa ta cikin mutane na, ka dinga gyara a cikin lamarinsu, kuma kada ka bi tafarkin mabannata a cikinsu."
ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك.
Lokacin da Annabi Musa ya je wato wajen wannan alkawari wanda Allah ya masa na cewa zai ji zancen Allah, sai Allah ya zance da Annabi Musa ba da wasiɗa ba. Ya ji wannan zance ta kowace nahiya, daga gabas, yamma, kudu, arewa, sama, ƙasa, da kowane kafa gashin sama ya dinga jin zance yana shigarsa. To fa da ya ji zaƙin wannan zance, ya ji daɗinsa, ɗabi'a ta ɗan adam, duk abin da ya zama wato kunnen ka ya ji shi ka ji daɗinsa, ba abin da kake so illa ka ga wannan abin kuma. Sai to Ubangiji, yadda ka ji yadda ne wannan wato zance naka na ji daɗinsa, Allah ka ɗauke jaye wannan ganka kuma.
قال لن تريني.
Ya ce a ba za ka ganni ba, kai ba za ka iya gani na ba. Ya roƙa, an ce masa a ba zai gani ba, tare da ya roƙa. Shi kuma wancan wato bai roƙa ba, an ce masa afatumarunahu ala ma yara, kafin ya roƙa din. Eh, shi kun ya roƙa, an ce a shi kun nan bai roƙa ba, an ce ya kuke masa musu akan abin da ma kullun gani ki. Eh.
ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تريني.
Amma tun da ka nemi ganin, to ga dutse nan a gabanka, wannan dutsen ya fi ka ƙarfi, ya fi ka juriya. Zan saka masa wani abu kaɗan na daga haske na, ka duba shi, in ya iya jure ganin wannan hasken nawa, to za ka iya gani na.
فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا.
Lokacin da Allah ya tajalli, ya bayyana wato haskensa ɗan misalin kamar rabin, kamar ƙaramar gaba, to rabinta na san ya bayyana a wannan dutsen, kawai sai ya bindiga. Annabi Musa ya faɗa sume gaban Ubangiji.
فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين.
To fa lokacin da ya farka daga wannan suma, wannan jazzawa, wannan fusga da aka yi masa, ya ce Allah na tuba, na tuba Ubangiji, na roƙe ka abin da baka yi min izini a cikinsa ba, kuma ina shaida maka cewa ni ne farkon masu ba da gaskiya da kai a cikin jama'ata.
قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالتي وبكلامي.
Ya ce ya Musa, to ka sani ni na zaɓe ka a cikin mutanenka da baka jin zance na, da kuma na zaɓe ka da ka zama rasuli daga cikin manzannina. Wannan ya ji zance ya faɗa a sume. Shi kuma wancan alayhi salatu wasalam ya ji zancen kuma ya game zancen kuma ya zauna daram. Bambanci ya gama fita. Fa in qabalta lafzata lan tarani bima kadhaba al-fu'adu fahimta ma'ana fa Musa kharra maghshiyan alaihi wa Ahmadu lam yakul li ga zihna. Eh, wannan ya ji magana ya faɗi, kharra maghshiyan alaihi. Wannan kuma ya ji maganar kuma ya game maganar kuma ya zauna daram. To kaga a nan bambanci ya gama bayyana. Eh, sallallahu alaihi wasallam.
فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين.
Ka riƙi abin da na baka, ka zamo daga masu godiya gare ni, abin da na baka na annabci.
وكتبنا له في الألواح من كل شيء موعظة وتفصيلا لكل شيء.
Muka rubuta masa a cikin waɗannan alluna da muka bashi wato a cikin waɗannan alluna abin da duk ake da buƙatuwa zuwa gare shi a cikin Attaura, da wa'azi da rarrabe bayani na komai a cikinsu.
فخذها بقوة وأمر قومك يأخذوا بأحسنها.
Muka ce ka riƙi wannan da ƙarfi, ka yi mutanen ka umarni su riƙo da abin da yake na kyakkyawa a cikinta.
سأريكم دار الفاسقين.
Na sanar zan nuna muku gidan fasikai, Fir'aunu kenan da shi da mutanensa a cikin Misra, don ku sami izina daga gare su.
سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق.
Da sannan zan kawar da ayoyi, da sannan zan juyar da wato waɗanda suke girman kai gabarin ayoyina ba da haƙi ba, zan kawar da su gabarin ba da gaskiya ga ayoyina.
وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها.
Idan da za su ga kowace aya ba za su iya ba da gaskiya da ita ba.
وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا.
Idan kuwa za su ga tafarki na shiriya, to ba za su ɗauke shi tafarkin shiriya ba.
وإن يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا.
Amma idan su ga tafarki na halaka, sai su ɗauke shi hanyar da za su tafi a cikinta.
ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين.
Wannan ya tabbata dan sun kasance sun kareta da ayoyinmu, sun kasance marabkana gabaranta.
والذين كذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة حبطت أعمالهم.
Waɗanda sun kareta da ayoyinmu suka musanta gamuwa da mu da tashin alkiyama, waɗannan ayyukansu duk sun lalace.
هل يجزون إلا ما كانوا يعملون.
Ba za a saka musu da komai ba sai da abin da suke aikatawa. A turbaya wadda godiyar da faras doki wanda shi Jibril yake zuwa akan sanda yake shayar da shi, in ya taka wannan ƙasar da godiyar take takawa, ya zama akwai rai a ciki. Sai Musa Samiri ya ɗauko wannan ƙasa sai ya sa a baki ɗan maraƙin, to sai yake gunji, yake kakari kamar da ɗan maraƙin sa yake kuka lokaci lokaci. To da ya sa sai ya zama wannan gunki yana ƙara, ga gunki kamar gunki ne, amma kuma ana jin yana kuka kamar akwai rai a cikinsa. Sai ya ce musu wannan shine Allah da ya kamata ku bautawa. Kuma shi kansa Annabi Musan wannan ya kamata ya tsaya ya tara hankali a kansa, amma ya tafi neman wani abu, inji shi Musa Samiri. Eh, to shine abin da ya ji hankalinsu da shi.
ألم يروا أنه لا يكلمهم ولا يهديهم سبيلا.
Allah ya ce me yasa ba su duba sun ga cewa wannan gunki na ɗan Musa Samiri ai ba ya iya musu magana ba, kuma ya shirye da su zuwa tafarkin tsira, don me za su ɗauke shi abin bauta?
اتخذوه وكانوا ظالمين.
Sai riƙe shi abin bauta, sun kasance masu zaluncin kawukansu da bautar wanda yake ba Ubangiji ba.
ولما سقط في أيديهم ورأوا أنهم قد ضلوا قالوا لئن لم يرحمنا ربنا ويغفر لنا لنكونن من الخاسرين.
Lokacin da aka rugurguza wannan ɗan maraƙi da yake hannunsu, sai suke nadama akan bautar da suke masa, sau gane cewa lallai sun ɓace ga tafarkin gaskiya bayan kuma wani ta Annabi Musa. Suka dinga cewa wallahi idan ubangijinsu, wallahi idan Annabi Musa, idan Ubangiji bai musu rahama ya ji kansu ba, za su kasance daga cikin taɓaɓɓu.
ولما رجع موسى إلى قومه غضبان أسفا قال بئس ما خلفتموني من بعدي.
Lokacin da Annabi Musa ya komo zuwa mutanen sai yana mai bakin ciki, yana mai fushi, ya zo ya ga abin da suke yi bayan ya tafi ya ba su suna bautar Allah, ko kuma ya dawo ya ga suna bautar ɗan maraƙi. Sai ce ya kai ɗan uwana, tur da wannan wato halifanci da kai mun a cikin mutane na bayan tafiyata.
أعجلتم أمر ربكم.
Ya ku mutane na, kun garajen lamarin Ubangijinku ne, ba za ku yi haƙuri in kawo muku abin da na je na kawo muku, na ɗauko muku na daga shari'a ba?
وألقى الألواح وأخذ برأس أخيه يجره إليه.
Gashi ya je ya kawo musu abin da suke so, ya ɗebo shari'a a cikin alluna wato wanda aka rubuto a Taura a ciki, amma saboda halin da ya zo gansu a ciki na bautar wani Allah sai ya fusata. Allunan da ya ɗauko wanda akwai zancen Allah a ciki, saboda fushi sai ya zubar da su, duk suka karkare, suka kakkare, suka rugurguje don fushi. Ya kama kan ɗan uwansa Annabi Haruna, tare da yayansa ne, amma ya kama gashinsa, ya danƙi gashin kansa da hannunsa na dama, ya kama gemunsa da hannunsa na hagu, ya dinga girgizawa.
سبحان الله.
Eh, ina jansa.
قال ابن أم إن القوم استضعفوني وكادوا يقتلونني.
Ce ya ɗan uwana, ka tausaya min mana, ai waɗannan mutane rena ne suka yi bayan ka tafi, sun kama bautar wani Allah, na hana su, amma sun ƙi su ji abin da nake faɗa, sun ma kusa su kashe ni.
فلا تشمت بي الأعداء ولا تجعلني مع القوم الظالمين.
Yayin da ya zama na yi gwargwadon iko na wajen in ga cewa wato na tsare alƙawarinka, kuma ka zo ka nemi haka a gabansu, to kar ka sa wato abokan gaba su yi mana dariya, kar ka sanya ni tare da mutane azzalumai.
قال رب اغفر لي ولأخي وأدخلنا في رحمتك.
Sai ya karɓi hanzarin nasa, Ce Ubangiji ka gafara gare ni, Allah kuma gafarta wa ɗan uwana saboda wato da abin da na yi masa, kuma Allah ka shigar da mu cikin rahamarka.
وأنت أرحم الراحمين.
Lallai kai ne mafi jin kan masu jin kai.
إن الذين اتخذوا العجل سينالهم غضب من ربهم وذلة في الحياة الدنيا.
Wallahi waɗanda suka riƙe ɗan maraƙi abin bauta, da sannu azaba za ta shafe su daga ubangijinsu da ƙasƙanci a cikin rayuwar duniya.
وكذلك نجزي المفترين.
Irin wannan muke saka wa masu ƙage ga Ubangiji.
والذين عملوا السيئات ثم تابوا من بعدها وآمنوا.
Waɗanda suke wannan bauta ta ɗan maraƙi su ne fa aka ce su dinga kashe kawukansu. Shi ne tuban da Allah ya ce da su, wanda ya kashe kansa to shi kenan ya yi tuba kuma Allah ya karɓi tuban nasa. Shi ne aka sauka musu da wani duhu baƙi, suka dinga saran juna a cikinsu, wannan ya kashe wannan, wannan ya kashe wannan, sama da mutum 70,000 ya zama an kashe su a cikin wannan halin.
ثم تابوا من بعدها وآمنوا.
Sannan suka tuba bayan wannan suka ba da gaskiya da Ubangiji.
إن ربك من بعدها لغفور رحيم.
Wallahi Ubangijinka mai gafara ne mai rahama ne gare su bayan wannan.
ولما سكت عن موسى الغضب أخذ الألواح وفي نسختها هدى ورحمة للذين هم لربهم يرهبون.
To fa lokacin da Annabi Musa kuma fushin ya kawo gabaransa, ya zo yana munna, ya je abin da ya masa alƙawari, ya je ya taho da Attaura, ya zo da shari'a, ina munna zai kawo masa alkhairi daga Ubangiji. Amma da aka tare shi da wannan bakin ciki, ya kuma ya zo ya tar ana bautar gunki, fushi ya kama shi, jefar da allunan suka yi kwatsa-kwatsa. To a nan an ce kuma wala ma sakata an Musa al-ghadab akhadha al-alwaha. To lokacin da fushin ya kawo gabaransa kuma sai ya tattara allon nan, kenan akwai abin da ya faru. Tunda allon da ya zubar da su suka yi kwatsa-kwatsa, ashe kenan sai da aka sake tattara su, allon sai da ya koma ya haɗa kansa, ya koma daidai kamar bai fashe ba. To sai ya ɗauko wannan allo kuma sai ya fara duba shi, gashi a cikinsa akwai abin da yake shari'a da kuma rahama wanda ke tsoron ubangijinsu.
واختار موسى قومه 70 رجلا لميقاتنا.
A nan ne Annabi Musa ya ta iza mutum 70, wato daga cikin mazajensu wanda ba su yi wata ɗan maraƙin ba, wanda za su kasance tare da alƙawarin da Allah ya masa.
فلما أخذتهم الرجفة قال رب لو شئت أهلكتهم من قبل وإياي.
Lokacin da girgizar ƙasa ta kama su, sai wato sai Annabi Musa yake cewa, ya Ubangiji, inda ka ga dama sai ka halakar da su har da ni ma a tare da su ɗin baki ɗaya.
أتهلكنا بما فعل السفهاء منا.
Annabi Musa ya ce, Ubangiji, kar ka halakar da mu saboda abin da wawayen mu suka aikata.
إن هي إلا فتنتك تضل بها من تشاء وتهدي من تشاء.
Ita wannan bauta ta wani Allah bata kasance ba sai jarraba ka ce wadda kake gwada wanda ka ga dama da ita, kuma kake shirya wanda ka ga dama ga baranta.
أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين.
Allah, kai ne majibincin al'amuranmu, kai gafara gare mu, ka ji kanmu, Ubangiji, kai ne fiyayyen masu gafara.
واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة.
Ka rubuta mana kyakkyawa cikin wannan gida na duniya, a lahira ma ka ba mu kyakkyawa, ya Ubangiji.
إنا هدنا إليك.
Wallahi hakika mu mun tuba zuwa gare ka.
قال عذابي أصيب به من أشاء.
Allah ya ce azaba ta ina samun wanda na ga dama da ita daga cikin bayina.
ورحمتي وسعت كل شيء.
Wanda ya rahama ta ta yalwaci komai, in ji Ubangiji.
فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون.
Shi ne wata ran sai na Umar, Allah ya kara masa yadda, yana karanta wannan aya da ya zo daidai wannan wanda Allah yake faɗa, wa rahamati wasi'at kulla shay'in, rahamata ta wadaci komai. Sai aka ji sai na Umar yana cewa, to Ubangiji, wannan kulla shay'in da kake faɗa, kowane abu ne ya rahamaka ta wadace shi, ta lulluɓe shi, to ni ma fa ina cikin waɗannan koɗan abubuwa ɗin. Don haka Ubangiji, ina so ni ma ka sa rahaman nan taka ta lulluɓe ni.
نعم. فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون.
Da sannu zan rubuta wannan rahama tawa ga waɗanda wato suke tsoron Ubangiji, kuma wato suke ba da gaskiya da Allah, suke kuma sakancewa da mahaliccinsu.
الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل.
Waɗanda suke ba da gaskiya wato da Allah, kuma suke bin wannan annabi mai takama da wahayi, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Wanda wato suke samunsa a rubuce a cikin Attaura da Injila da sunansa da sifarsa.
يأمرهم بالمعروف وينهيهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات طيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم.
Na'am. Yana umarnin su da abin da ke kyakkyawa, ina hana su ga abin da yake mummuna, ina halatta musu abin da yake na daɗaɗa na abin da yake sananne a shari'ance, ina haramta musu abin da yake na ƙazanta kamar misalin mushe da giya da waninsu, ina kuma sarye musu da nauye-nauye wanda da aka nauye wuyansu da su.
فالذين آمنوا
Kamar misalin wato idan mutum ya yi laifi, akwai laifin da mutum idan ya yi shi sai a ce ya kashe kansa. Kamar misalin idan mutum wato najasa ta sauka a cikin kayansa, a ce ya samu wuƙa yanki inda najasar nan ta taɓa, komai tsada kayan. To duk a cikin al'umma manzo Allah babu wannan abu.
فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون.
Waɗanda suka bayar da gaskiya da shi, suka bayar da gaskiya da shi, sannan suka taimake shi, sannan suka girmama shi, sannan suka bi hasken da Allah ya sauko tare da shi na Alƙur'ani, to waɗannan su ne ainihin marabauta. Allah ka samu daga cikinsu.
قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا الذي له ملك السماوات والأرض.
Ce ne ya ku mutane, hakika ni manzon Allah ne ya zuwa gare ku baki ɗaya, sarkin da mulkin sammai da ƙasa ya tabbata a cikin ƙudurarsa.
لا إله إلا هو يحيي ويميت.
Ba abu mota da gaskiya sai shi kaɗai, shine mai kashewa, shine kuma mai rayawa.
فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون.
Samudawa, Adawa, mutanen Madiyana, mutanen Annabi Lutu, kowanne zuwa annabi aka aiko shi. Shi ku ana cewa sai aka ce ga ya musu ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'an. Duk abin da ke zace wannan mutum ne, to manzon Allah annabinsa ne. Eh, can kuma yake cewa inna arsalnaka kafatan linnasi bashiran wa naziran walakin aktharan nasi la ya'lamuna.
فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون.
Sai ku ba da gaskiya da Allah da wannan annabin mai takama da wahayi, wanda yake ba da gaskiya da Allah da kalmominsa na Alkur'ani, sannan ku bi shi don ku samu shirya.
ومن قوم موسى أمة يهدون بالحق وبه يعدلون.
Akwai daga jama'an nan na Annabi Musa, akwai waɗanda suke kira, suke shiryar da mutane da gaskiya da Alkur'ani, sannan suke hukunci da shi a hukuncinsu.
وقطعناهم 12 أسباطا أمما.
Muka rarraba su, su Banu Isra'ila suka zama wato al'ummatai wato kashi 12, al'ummatai 12.
وأوحينا إلى موسى إذ استسقيه قومه أن اضرب بعصاك الحجر.
Muka yi wahayi zuwa Annabi Musa lokacin da wato mutanensa suka nemi shayar da su a wannan daji da suka ɗimauce a cikinsa, sai muka ce ka doki dutsen da ke hannunka da sandan da ke hannunka.
فانبجست منه 12 عينا.
Ya doki wannan wato dutse, sai ga idaniya 12 ta ɓallo daga wannan dutse da ke hannunsa.
قد علم كل أناس مشربهم.
Adadin wayannan idandunan ruwa guda 12 ya zama daidai da 'ya'yan annabi, daidai da 'ya'yan Annabi Yaqubu, su 12n nan, ya zama kowanne daga ciki ya ɗauki mashayarsa daga ciki.
وظللنا عليهم الغمام وأنزلنا عليهم المن والسلوى.
Sai muka inuwantar da girgije a gare su a wannan daji na ɗimuwa, sannan muka sauka musu da alawar darba da kuma a tsayar sumana.
كلوا من طيبات ما رزقناكم.
Muka ce ku ci daga daɗaɗen abin da muka arzuta muku.
وما ظلمونا
Ba su zalunce mu da komai ba.
ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Sai dai sun kasance su suke zaluntar kawukansu.
وإذ قيل لهم اسكنوا هذه القرية وكلوا منها حيث شئتم وقولوا حطة وادخلوا الباب سجدا تغفر لكم خطيئاتكم سنزيد المحسنين.
Ka ambata sanda aka ce da su ku zauna cikin wannan alƙarya ta Baitul Maqdisi, ku ci abin da ke cikin ta, duk abin da kuke so ku ci, babu tsari a ciki. Sannan ku dinga cewa Allah kai mana gafara, Allah kai mana gafara. Ku shiga wannan gari kuna sunkuyawa, kuna risinawa da ladabi ga Allah madaukakin sarki. Idan kun yi haka za mu gafarta kusakuranku, kuma za mu ƙara wa masu kyautatawa alkhairi kan alkhairi.
فبدل الذين ظلموا فبدل الذين ظلموا منهم قولا غير الذي قيل لهم.
Amma sai wanda suka zalunci kawukansu suka musanya magana da ba ita aka ce da su su yi ba. An ce su shiga suna neman gafara, suka shiga suna cewa ƙwaya a cikin gashi.
فأرسلنا عليهم رجزا من السماء بما كانوا يظلمون.
Kuma su shiga suna yin sujada ga Allah, suka shiga suna jan duwawu don su rena abin da Allah ya faɗa su canja masa. To sai muka saukar da wani yanki na azaba daga sama waɗanda suka kafirce da Ubangiji.
واسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر إذ يعدون في السبت إذ تأتيهم حيتانهم يوم سبتهم شرعا ويوم لا يسبتون لا تأتيهم.
Ka tambaye su ya Annabi sallallahu alaihi wasallama waɗannan mutanen alƙarya waɗanda suke zaune a gefen ƙoramar da ake kiranta Ulzum, su ne mutanen garin Aila da su da mutanenta, sanda suke zuwa suna farauta a rana da aka ce kar su farauta kifaye a ranar Asabar, aka hana su yin wannan. To sai Allah ya dinga jarraba su da cewa ran da aka hana su farauta sai kifi ya fito waje, sai ya bambaro a kan ruwa, don a ga Allah ya ga cewa waye zai keta iyakarsa, ya ce ka a yi ga waye zai yi. Sanda kuma aka ce kar su yi farautar nan, sanda aka ce su yi farautar, kifayen sai ya zama sun ɓuya.
نعم، كذلك نبلوهم بما كانوا يفسقون.
Allah ya ce to wannan fitowa da kifaye suke yi a nan da aka hana su jarrabawa ce Allah yake musu, ya ga cewa waye zai bi abin da ya faɗa, waye ba zai bi ba.
وإذ قالت أمة منهم لم تعظون قوما الله مهلكهم أو معذبهم عذابا شديدا.
Haka nan lokacin da wasu jama'a daga cikinsu suke cewa wato dan me ba ku yi musu wa'azi ba, dan me za ku yi wa'azi ga mutanen da Allah halakar da su zai yi ko kuma yi musu azaba azaba matsananciya?
قالوا معذرة إلى ربكم ولعلهم يتقون.
Sai suka ce ai muna musu wannan wa'azi ne dan yankan hanzari zuwa Ubangijinku, dan watakila kuma muka yi sa'a su hannu ga yin wannan farauta da aka ce kada su yi ran Asabar din.
فلما نسوا ما ذكروا به أنجينا الذين ينهون عن السوء.
Lokacin da suka bar abin da aka yi musu wa'azi da shi, to sai muka tsere da waɗanda suke hani ga mummuna, wato su ba mu halakar da su tare da waɗanda suke farauta kifin ba.
وأخذنا الذين ظلموا بعذاب بئيس بما كانوا يفسقون.
Su ko waɗanda suke zalunci suka yi wannan farautar da aka hana su, sai muka kama su da azaba matsananciya saboda fasikancin su.
فلما عتوا عما نهوا عنه قلنا لهم كونوا قردة خاسئين.
Sannan suka yi girman kai gaban abin da aka hana su na farautar kifayen nan, sai muka ce to su zamo birrai wulaƙantattu. Suka zamo birrai wulaƙantattu, an ce bayan kwana 3 ma Allah ya halakar da su.
وإذ تأذن ربك ليبعثن عليهم إلى يوم القيامة من يسومهم سوء العذاب.
Ambata ya sallallahu alaihi wasallama lokacin da Ubangijinka ya sanar da cewa zai dinga aiko wa Yahudawa har tashin alƙiyama, zai dinga aika musu wanda zai dinga ɗanɗana musu mummunan azaba har tashin alƙiyama. To shine Allah ya dinga musu wannan abubuwan da ya dinga musu. Aka aika musu Annabi Sulaimanu, wato Annabi Sulaimanu ya kace kace da su, ya shiga ya sa musu jizya. Bayan Annabi Sulaimanu aka aiko sarki Buhtunassar, shi ma ya je ya kace kace da su, ya riba ce na riba cewa ya kashe na kashewa, ya sa musu jizya, ya zama suna ba da ita har zuwa majusawa, har zuwa sanda Allah ya kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi manzon Allah ya ƙara ɗora musu jizya din. To haka dai, haka dai Allah zai dinga wa Yahudawa har tashin alƙiyama. Ba za su iya zama lafiya kalau ba. Duk inda shekara 100 ta yi, an ce sai Allah ya jarrabe su da wani bala'in da sai ya fasa su. An ga abin da ya faru zamanin yaƙin Iraki da Iran. Allah ya tarwatsa su, duk sai da suka fashe suka bar Tel Aviv. Allah ya watsa su gaba ɗaya. To yanzu kuma wato shekara 100 ɗari ne, amma kuma abin da Allah ma yake ba amma ba a kai shekara 100 ɗin. Dan yanzu wannan abin da aka yi musu daga yaƙin Saddam zuwa abin da yake faruwa a 'yan kwanakin nan na ba, ai bai kai shekara nawa ne, bai shekara 30 ba, bai wuce 30 ba. Amma gashi a 'yan kwanakin nan ma wannan abin da yake faruwa sai da sau gudu, duk suka bar ƙasar tasu saboda mutanensu. Eh, to haka Allah zai dinga musu. Allah ba zai ba su hankalin su ya kwanta ba. Sai suna ganin kamar sun fara nutsuwa, sun fara haɗa ƙarfi, sai a ji wani bala'i sai kuma tarwatsewa.
إن ربك لسريع العقاب وإنه لغفور رحيم.
Bayan Allah ma taɓa haƙƙinsu ai ba ƙaramin abu ne ba. Ballantana waɗanda suka yi shuhura da kashe annabawa, su annabawa suke kashewa. Ya Allah zai ba su zauna lafiya? Wallahi Ubangijinka shine, na'am.
إن ربك لسريع العقاب وإنه لغفور رحيم.
Wallahi Ubangijinka shine mai garajen sakamako kuma shine mai gafara ga bayansa, mai jin kai a gare su.
وقطعناهم في الأرض أمما.
Muka rarraba su suka zama al'ummai daban-daban a doron ƙasa.
منهم الصالحون ومنهم دون ذلك.
Daga cikin Yahudawa akwai mutanen kirki, akwai kuma na banza a cikinsu.
وبلوناهم بالحسنات والسيئات لعلهم يرجعون.
Muka dinga jarraba su wato da ni'imomi da kuma musibu don watakila ko sa komo ga barin sabon Allahnsu.
فخلف من بعدهم خلف ورثوا الكتاب يأخذون عرض هذا الأدنى ويقولون سيغفر لنا وإن يأتهم عرض مثله يأخذوه.
Sai waɗansu masu mayewa suka maye bayansu wanda suka gaji Attaura ɗin daga iyayensu, suke riko da abin da yake na ƙasa daga cikinsa, shine wato abin da yake halattawa da haramtawa. Suna cewa idan suka riƙe wannan za a gafarta musu kusakuransu, kuma idan
وإن يأتهم عرض مثله يأخذوه.
Amma idan wani amfani zo musu irin misalinsa sai su riƙa daga gare shi.
ألم يؤخذ عليهم ميثاق الكتاب ألا يقولوا على الله إلا الحق.
Allah ya ce shin ba an musu alƙawari ba ne a cikin Attaura ɗin cewa Allah baya gafarta wa mutum da zai ta laifi in ya ce yayi laifi ya tuba kuma gobe ya sake yi? Ai an faɗa musu haka cikin Attaura ɗin cewa kar su riƙi wannan alƙawarin da yake su kankame shi.
نعم، ألا يقولوا على الله إلا الحق.
Kuma an musu alƙawari a cikin Attaura, an yi alƙawari da su cewa kar su faɗa wa Allah komai, kar su danganta masa komai sai gaskiya.
ودرسوا ما فيه.
Kuma sun karanta abin da ke cikin Attauran nan kuma sun fahimta.
والدار الآخرة خير للذين يتقون.
Gidan lahira shine mafi alkhairi ga ma'abota tsoron Allah.
أفلا تعقلون.
Me yasa ba ku hankalta ku ba da gaskiya da Ubangiji?
والذين يمسكون بالكتاب وأقاموا الصلاة إنا لا نضيع أجر المصلحين.
Waɗanda wato suke kankamewa da abin da Allah ya suka alƙawarinsa da wannan littafi, Allah ya ce hakika mu ba mu wulaƙanta ladan masu kyautata ayyukan nan nasu.
الجبل فوقهم كأنه ظلة وظنوا أنه واقع بهم.
Ka ambata lokacin da muka ɗago dutsen ɗoro samansu wanda muka mai da shi kamar misalin inuwa a samansa, suka dinga ɗaukan cewa zai faɗo kansu ya halaka su.
خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون.
Muka ce da su ku riƙi abin da muka ba ku da ƙarfi da kulawa, sannan ku yi aiki da abin da ke cikinsa don ku samu tsoron Ubangiji.
وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذرياتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم قالوا بلى.
Haka nan karɓi lokacin da Ubangijin ka ya ɗauki alƙawari na 'ya'yan Annabi Adamu a lokacin suna cikin tsatsan wato Annabi Adamu ɗin daga cikin zuriyoyinsu. Allah yake tambayar halittu baki ɗaya, yake kafa musu shaida kan kawukansu cewa shin ba ni ne mahalicinku Ubangijinku ba? Duk halittu suka ce wallahi Ubangiji kai ne Ubangijinmu. Muka amsa masa baki ɗaya mu muna cikin tsatso na iyaye da kakanni.
شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين.
Allah ya ce mun yi shaida da wannan dan kada ran alkiyama ku dinga cewa ku marabkana ne gabaran imani da Allah cewa shi ne mahalicin kowa.
أو تقولوا إنما أشرك آباؤنا من قبل وكنا ذرية من بعدهم.
Kuma Allah ya yi muku wannan dan kada ku dinga cewa lallai iyayenku ne suke shirka ba tun gabaninku, sannan kuka kwaikwayo da su cikin bin su a cikin wannan shirkar kuma.
أفتهلكنا بما فعل المبطلون.
Allah ya musu wannan dan kar su dinga cewa dan me Allah zai halakar da su saboda abin da mabannata suka aikata gabanin su.
وكذلك نفصل الآيات ولعلهم يرجعون.
Allah ya ce haka muke bayanin ayoyi ga mutane dan su dinga komowa ga barin kafircin su.
واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين.
Karanta musu ya sallallahu alaihi wasallama labarin wannan da muka bashi ayoyinmu, amma sai ya zare kansa daga ciki, shine Bal'amu dan Ba'ura, wanda yana daga cikin malamai na Banu Isra'ila. Aka je aka lallame shi, aka kai masa kuɗi, aka ce yayi muguwar addu'a ga Annabi Musa. To da yake Allah ya kaddara masa taɓewa, wai ku sai ya buɗe baki zai bakar addu'a din ga Annabi Musa. Yana buɗe baki kafin ya fara addu'ar, Allah sai ya zazzago harshensa, harshen ya zama misali kamar harshen kare. Sai shaɗan ya bi shi, sai ya riske shi, ya zama abokinsa.
فكان من الغاوين.
Ya zama wato daga cikin halakakku.
ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه.
Irin yadda Allah wato yayi wa Bal'amu dan Ba'ura, to har yanzu wani alƙawari yana nan na Ubangiji. Duk mutum mai hankali ya kame harshensa ga barin cin mutuncin mutanen Allah. Wannan abin da Bal'amu dan Ba'ura ya yi wa annabin Allah, annabin Musa, ya buɗe baki zai Allah ya zazzago harshen nasa haka mai da shi harshen kare. To irin yadda Allah yake kishin annabi Musa alayhi salatu wasalam, har yanzu haka Allah yake kishin ya nasa ya nasa. Akwai waɗanda ake ce musu al'ulama wa warathatul anbiya'i, malamai magadan annabawa, akwai waliyan Allah, akwai bayan Allah nagari waɗanda Allah yake kishin su, yake ganin girman su. To duk mutumin da Allah ya jarrabe shi da ya dinga cin mutuncin waɗannan irin waɗannan mutanen, to wallahi sai ya sami yankin abin da Allah ya bala dan Ba'ura. A zira masa ido a gani. In aka ce da kai mutane na Allah ne, waliyai ne, mumine ne, bayan Allah ne waɗanda Allah yake ganin martabarsu, to yi ƙoƙari ka zama ka kauce wa kanka daga cin mutuncinsu in kana so game da Allah lami lafiya. Na'am.
ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه.
Shi ne anan Junaidul Bagdadi sai Taifatu Sufiya yake cewa su sun gwada sun gwada, duk wanda aka jarabe shi da cin mutuncin bayan Allah to baya cikawa da imani. Yawancin irin waɗannan zaka suna haushin kare suke mutuwa. Ana neman kalmar shahada mutum ya mutu yana ashariya ko yana haushi irin na kannuka. Allah kiyashe mu. Saboda adawa ce ga waliyai. Ita ku adawa ga waliyai, Allah yana cewa man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. Wanda yake ganin yana da hannun da zai yaƙi da Allah, to mu yan kallo ne. Bismillah, a buga magani. Na'am.
ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه.
Allah ya ce da mun ga dama da sai mu ɗaukaka shi zuwa matsayi na masana Allah. Da ya buɗe bakin nan sai mu ba shi dama sai ya kyakkyawar addu'a ga annabi Musa. Amma Allah bai nufe shi da wannan alherin ba. Sai ya zama wato ya nausa zuwa neman duniya, shikenan sai ya bi son zuciyarsa.
فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث.
Allah sai ya mai da shi misalinsa, shi Bal'amu kai ka ce misalin kare ne. In ka bar shi baka ɗora masa kaya ba zai dinga laglag da harshen sa yana zubar da yawu, ƙazamin yawu daga ciki. In ma ka bar shi baka ɗora masa komai akan doron bayansa ba zai dinga dai kaɗa wannan harshen.
ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا.
To wannan shi irin misalin mutanen da suka karyata da ayoyinmu.
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Ka labarta musu waɗannan labarai ya annabi sallallahu alaihi wasallam, watakila in suna da rabo sai yi tunani a cikin su zuba da gaskiya.
ساء مثلا القوم الذين كذبوا بآياتنا وأنفسهم كانوا يظلمون.
Misalin waɗanda suka karyata da ayoyinmu ya munana, wanda suka karyata da ayoyinmu kawukansu suke zalunta.
من يهد الله فهو المهتدي.
Wanda Allah ya shirye shi dai shine shiryayye.
ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون.
Wanda Allah ya batar da su waɗannan su ne taɓaɓɓu.
ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس.
Allah ya ce wallahi ya halicci yawanci daga cikin mutane da aljanu, ya halicce su kawai don ya ƙona su a jahannama.
لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها.
Suna da zukata amma ba sa fahimtar gaskiya da ita, suna da idanduna amma ba sa ganin gaskiya da su, suna da kunnuwa amma ba sa jin gaskiya daga cikinsu.
أولئك كالأنعام بل هم أضل.
Wallahi waɗannan misalin su kuma misalin dabbobi ne, kai da bar ma dai su ne mafi bata daga dabbobi.
أولئك هم الغافلون.
Waɗannan su ne ainihin marabkana gaburan shirya.
ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها.
Sunaye kyawawa guda 100 ba ɗaya sun tabbata ga Allah, sai ku dinga kirawo su da su.
وذروا الذين يلحدون في أسمائه.
Ku bar waɗanda suke kangarewa cikin sunayen Ubangiji suna musanyawa. Idan Allah ya ce sunansa Allahu, sai kuma su fito da wani abu shi Latu, sai gunki ne su bauta masa. In ya ce sunansa Al'azizu, sai su fito da wani abu shi Uzza, su dinga bauta masa.
To wannan Allah ya ce a ba su da shi.
سيجزون ما كانوا يعملون.
Da sannan za a saka musu abin da suke aikatawa.
وممن خلقنا أمة يهدون بالحق وبه يعدلون.
Daga waɗanda muka halitta akwai waɗansu jama'a da suke umarni da gaskiya suke aiki da ita.
والذين كذبوا بآياتنا سنستدرجهم من حيث لا يعلمون.
Su ko da suke karyatawa da ayoyin na Alƙur'ani, da sannan za mu yi musu maƙarƙashiya mu kama su a hankali a hankali ta yadda ba sa tunani.
وأملي لهم.
Allah ya ce yana yin jinkiri gare su.
إن كيدي متين.
Wallahi Allah ya ce kaidinsa ƙarfi ne da shi, ba wanda zai iya kubuce masa.
أولم يتفكروا.
Dan mai ba su yi tunani ba su gane cewa
ما بصاحبهم من جنة.
Abokinsu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba wani abu na hauka tare da shi.
إن هو إلا نذير مبين.
Shi bai kasance ba sai mai gargaɗi ne mai bayyanawan gargaɗi a gare su.
أولم ينظروا في ملكوت السماوات والأرض وما خلق الله من شيء وأن عسى أن يكون قد اقترب أجلهم.
Shin ba su duba ba ne zuwa mulkin Ubangiji da ke cikin sammai da ƙasai da abin da Allah ya halitta na dukkanin kasantacce, su kafa hujja da shi kan kaɗaitakar Ubangiji, sannan kuma su gane cewa ta iya yiwa ya zama ajalinsu ya gabato?
فبأي حديث بعده يؤمنون.
Da wannan zance ne za su ba da gaskiya idan ba su ba da gaskiya da Alƙur'ani ba?
من يضلل الله فلا هادي له.
Wanda Allah ya ɓace shi ba ka samun mai shiryawa gare shi.
ونذرهم في طغيانهم يعمهون.
Muna barin su suna diriri cewa cikin shishigin su.
يسألونك عن الساعة أيان مرسيها.
Suna tambayan ka ya sallallahu alaihi wasallama cewa yaushe ne lokacin alkiyama.
قل إنما علمها عند ربي لا يجليها لوقتها إلا هو.
Ce ne sanin lokacin ta ya tabbata nan ga Ubangiji na, babu wanda yake da ikon yayewa ya gaya maka tabbas lokacin da za a yi ta sai Allah shi kadai.
ثقلت في السماوات والأرض.
Nauyi da musiba ta alkiyama ta yi nauyi a cikin samai da ƙasai.
لا تأتيكم إلا بغتة.
Kuma ba za ta zo muku ba sai irin yadda aka san kashe wutar lantarki.
يسألونك كأنك حفي عنها.
Suna tambayan ka ga lokacin ta ya sallallahu alaihi wasallama, kai ka ce kai mai nannacewa ne, kai ma nashi kake yi kan cewa sai an gaya maka lokacin ta.
قل إنما علمها عند الله.
Ce ne musu wallahi sanin lokacin ta ya tabbata ga Allah.
ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Sai dai yawancin mutane ba san wannan ba.
قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله.
Ce ne ni ba na mallakar kawar da abin da yake na cuta ko kuma in jawo amfani kaina sai abin da Allah ya so a gare ni.
ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء.
Kuma gaya musu inda na kasance na san gaibu, to da sai in dinga yawaita aikin alkhairi don ma san ta yi ko ajali na a kusa kusa yake ba.
إن أنا
Kuma da abin da yake mummuna ai da bai shafe ni ba inda na san gaibu. In na san in na yi tafiya, tafiyar nan zan je wato in haɗu da 'yan fashi su ƙwace min kaya da kuɗi, ai ba zan tafi ba. To amma idan Allah ya sanar da mutum gaibu ai ya sani. Manzo Allah, Allah yana sanar da shi gaibu kuma yana sanin sa. Shi ne abin da yake na gaibu. Shi ne a nan Shehu Abul Hasan Shazuli yake cewa hatta ko addu'a ce tana bin gaibin ita ma. Idan wato wani bala'i ya tunkaro ko wani abu ya doso bawa wanda wato Allah ya kaddara cewa abin nan sai ya samu bawa, to idan akwai manya-manya waɗanda Allah yake ganin girman su wanda in suka yi addu'a Allah zai kau da wannan abun, to Allah sai ya rufe su, sai Allah sai ya tare wannan mutanen, sai su kasa yin addu'a kan wannan abun. Dan me? Dan gudun kada ya zama Allah ya kaddara cewa abin nan sai ya faru, kuma sai addu'a abin bai faru bai zama Allah ya kunyata su. To saboda haka idan Allah ya nufin zai hukunta abu na ƙudurarsa da iradarsa, ya zama dole sai ya yi wannan abin, to duk wanda sai masu girma a gurinsa ya san za su yi addu'a, to sai ya hana su yin addu'ar, sai ya kawai zartar da hukuncin nasa.
إن أنا إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون.
Ni ban kasance ba sai mai gargaɗi, sai mai ba da mai gargaɗi da albishir ga mutane masu imani da Allah.
هو الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها.
Shi ne sarkin da ya halicci kakanku Annabi Adamu daga turbaya, sannan ya fitar da matarsa Hawwa'u daga cikinta don ya samu nutsuwa zuwa gare ta.
فلما تغشيها حملت حملا خفيفا خفيفا فمرت به.
Lokacin da Annabi Adam ya kusanci na Hawwa'u, sai ta samu ciki mai sauƙi lokacin da bai girma ba, tana tafiya ba ta jin nauyinsa a jikinta, tana kaiwa tana kawowa tare da shi.
فلما أثقلت دعوا الله ربهما لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين.
Lokacin da cikin ya girma, Sai ta ji tsoron cewa kada kuma abin da za ta haifa ɗin nan ya zama ma ba mutum ba ne, ko wataƙila ko jaki ne ko wani abu daban. To sai suka dinga roƙon Allah da shi da ita Annabi Adamu ɗin, Ubangiji, idan ka ba mu ɗa wanda yake managarci, za mu kasance daga masu godiya gare ka.
فلما آتيهما صالحا جعلا له شركا فيما آتيهما.
To lokacin da kuma Allah ya ba su ɗa managarci ɗin, to kuma sai wato sai suka sanya masa wato abokin tarayya da wannan ɗa a cikin suna. Shi ne maimakon su kira shi Abdullahi, sai suka sa masa Abdulharithi.
فتعالى الله عما يشركون.
Girma tsarki ya tabbata wa Allah gabarin abin da suke shirkantawa da shi.
أيشركون ما لا يخلق شيئا وهم يخلقون.
Dan me suke tara abin da baya halitta komai, su bayi ne ake halittar su.
ولا يستطيعون لهم نصرا ولا أنفسهم ينصرون.
Waɗannan gumaka ba za su iya taimakon su da komai ba, sannan su ba za su tarewa kansu wani cuta ba.
وإن تدعوهم إلى الهدى لا يتبعوكم.
Idan kun kirawo gumaka zuwa abin da yake na wato na shiriya, ba za su iya bin ku ba.
سواء عليكم أدعوتموهم أم أنتم صامتون.
Daidai ne gare ku kun kirawo su ko kun yi shiru, ba za su amfana muku komai ba.
إن الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم.
Wallahi waɗanda kuke bautawa ba Allah ba, su ma bayi ne na Allah kamar ku.
فادعوهم فليستجيبوا لكم إن كنتم صادقين.
Ku kirawo su ɗin mana su amsa muku in kun kasance masu gaskiya kan cewa gunki yana sauraron wanda yake bauta masa.
ألهم أرجل يمشون بها أم لهم أيد يبطشون بها أم لهم أعين يبصرون بها أم لهم آذان يسمعون بها.
Shin gumakan nan suna da kafafuwa da suke tafiya da su, ko kuma suna da hannaye da suke damƙa da su, ko kuma suna da idanuna da suke gani da su, ko kuma suna da kunnuwa da suke jin magana da su? Babu guda ɗaya.
قل ادعوا شركاءكم ثم كيدوني فلا تنظرون.
Faɗa musu ya sallallahu alaihi wasallama, ku kirawo abokan tarayyar taku na gumaka a haɗu a halakar da ni in kun isa, sannan ku haɗu ku kai gare ni, kar ku saurara mu.
إن وليي الله الذي نزل الكتاب.
Hakika ni mataimaki na shine Allah, sarkin da ya saukar da Alƙur'ani.
وهو يتولى الصالحين.
Shine sarkin da yake jibantar managartan bayansa, yake kare su.
والذين تدعون من دونه.
Wallahi Allah mai jin abin da ake faɗa ne, masani da abin da ake aikatawa.
إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون.
Wallahi waɗanda suke tsoron Ubangiji, idan abin da yake wato mai bujuro wannan ya sauka a kansu na daga shaidani, sannan suka tuna abin da yake na ubar Allah da ladansa, sai su maza maza su gano Ubangiji kuma sai su kuma zuwa gare shi.
وإخوانهم يمدونهم في الغي ثم لا يقصرون.
Yan uwansu kuma na shaidanu suna taimakon su a cikin abin da yake na shaidanci, sannan ba sa taƙaitawa kan wannan taimako nasu.
وإذا لم تأتهم بآية قالوا لولا اجتبيتها.
Idan baka zo musu da aya ba, su waɗanda suke tare da kai a Makka sun ce ka ba su kaza ba ka kawo ba, sai su dinga cewa me zai hana kai ka kirkiro ta ka kawo?
قل إنما أتبع ما يوحى إلي من ربي.
To ce ne musu ya sallallahu alaihi wasallama, ba na bin komai sai abin da ake wahayinsa zuwa gare ni daga Ubangiji na.
هذا بصائر من ربكم وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.
Shi wannan Alkur'ani shiriya ne daga Ubangijin ku, rahama ne daga mutane muminai.
وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون.
Idan ana karatun Alkur'ani sai ku kyakkyawan sauraro zuwa gare shi, sai ku yi kawai ku ji zancen Allah don ku samu rahamar Ubangiji.
واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين.
Ka ambaci Ubangijinka ya sallallahu alaihi wasallama a asirce, ka ambace shi kana kaskantar da kanka zuwa gare shi, ka ambace shi kana ɓoye muryarka a kowane hali kenan ka ambace shi, sannan ka ambace shi tsaka-tsaki tsakanin bayyanawa da kuma ɓoyewa a cikin zuci. Sannan kuma
ولا تكن من الغافلين.
Kada ka zamo daga marafkana gabarin ambatan Allah.
إن الذين عند ربك لا يستكبرون عن عبادته ويسبحونه ولا
Wallahi waɗannan da ke ga Ubangijinka na mala'iku ba sa girman kai ga barin ibadan nan ta Ubangijinsu, suna tsarkake shi ga dukkan abin da bai kamace shi ba, sannan suna yin sajada a gare shi.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
يسألونك عن الأنفال.
Suna tambayanka ya sallallahu alaihi wasallama bisa daɗe-daɗe da ake samu cikin yaƙi.
قل الأنفال لله والرسول.
Ce ne su ganimomi sun tabbata ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم.
Ku tsoraci Allah, ku gyara halin da ke tsakaninku.
وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين.
Ku bi Allah da annabinsa in dai kun kasance muminai.
إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم.
Su waye muminan gaskiya? Allah ya ce to ga su, zan ba da sifarsu. Muminan gaskiya masu cika cikin imani su ne waɗanda da an ambaci Allah sai ka ga zukatansu sun firgita. Lokacin da wato za a ga da dama da dama waɗanda Allah yake musu wannan baiwar. Mutum kuna zaune da shi lafiya ƙalau, kana cewa Allah, sai tsari, sai firgita. To wannan alama ce ta imani. Sanda yake firgitan nan, zuciyarsa ce wannan sunan ya dake ta. Da ya dake ta, ita kuma zuciya jiki ne mata biyayya. Duk abin da ya daki zuciya to sai jiki ya ɗauka. Da aka faɗi sunan ya zama wato ya yi tasiri a kanta, sai ta razana. Tana razana sai jiki ya razana. To haka take a zatin Allah, a zatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ga irin waɗannan bayan Allah wataran ana ambatan Allah ko ana ambatan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai suna ta kuka. Wani lokaci kuma ya zama wannan wato wajilatin za ta yi, firgita za ta yi. To alama ce ta imani. Saboda sunan in ya taho daga zahirinsa ya tafi zuci, to kuma shine zai taɓa gangar jiki kuma shi ya ɗauka shi kuma. Shine al-Imamu Abu Madyan al-Gausu yake faɗa, yake cewa: "Idza hatadhatil arwahu shauqan ila liqa, na'am tarqusul ashbahu ya jahilal ma'ana. An ludhimuha bis sabri wa hiya mashhuqatun, wa hal yastati'u sabra man shahada al ma'ana? Amma tanzuru tayr al muqaffasa ya fata, idza dhakara al awdana hanna ila al magna." Tsuntsu ma in ka sa shi a cikin keji ka tare shi, wato azaba kake masa. In sa shi a kejin nan, da ya tuna irin wacce rayuwar da Allah ya shirya masa, yana jikin wannan ƙorama yau, gobe ya tafi wannan kogi, ya sauka wannan daji, ya tsinci abin da yake so ya ci, ya ɗauki wannan, ya je ya ci abin da yake so a nan. Nan kuma kai ka zo ka sa shi a keji, ka kulle shi, abin da ka kawo masa, ka hana shi ya tafi ya je ya samu abin da duk yake so ya ci, ka ba shi yancin da za a yi wannan. To in ka sa shi a kejin nan da yawa wannan firgitar, to wancan abu yake tunawa. Irin waccan rayuwar da Allah ya shirya masa ita yake tunawa. Ka bar shi ya je wacce rayuwa ya fi ka yi kejin zinare ka sa shi a ciki. To haka zuciya take da ambaton Allah subhanahu wataala. Shi ne ake cewa da shi hali, wani ya ce masa jazba. Sunan Allah ne yake dukan zuciya sai ya rusa ta. Sai ga mutum ya rugurguje, ko ya ta kuka, ko ya ta wani abu dai wanda in baya cikin wannan halin ba zai yi wannan abun ba. Alama ce ta imani.
وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون.
Banda fusga da take samun su, to shine kuma za ka ga har yau kuma idan aka karanta musu ayoyin Allah sai ta ƙara masu imani. Sannan su masu dogaro ne ga Ubangijinsu. To kuma wannan babban misalin da za mu sake bayarwa a wannan sifa da Allah yake ba wa muminai, mu duba karatun da muke ɗazu. Annabi Musa lokacin da ya zo jin zancen Allah, me ya faru? Ko? Da ya zo jin zancen Allah, me ya faru? Falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqan. Kun ga shi faɗuwa mai faɗuwa ya asume. To irin wannan abin da Allah yake faɗa shi ne. To irin su Annabi Musa su ne kakannin waɗannan muminan, wanda hasken Allah yake dukan zuciyarsu kuma sai ya rusa su.
الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Su ne waɗanda wato suke ba da gaskiya da Allah, sannan kuma suke tsaye da sallah da haƙoƙinta, sannan suke ciyarwa daga abin da muka arzuta musu.
أولئك هم المؤمنون حقا.
Waɗannan masu waɗannan sifofi su ne fa muminan gaskiya.
لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم.
Gafara da arziki mai girma shine aljanna, da kuma lada mai girma ya tabbata gare su nan ga Ubangijinsu.
كما أخرجك ربك من بيتك بالحق.
Irin yadda Ubangijinka ya fitar da kai daga gidanka da gaskiya, ya sallallahu alaihi wasallama.
وإن فريقا من المؤمنين لكارهون.
Kuma a wannan hali hakika ya wuce daga muminai ba sa so, kun fito daga Makka, kun yi hijira, kun tafi Madina. Ku ba ku so, amma kuma wannan abin da kuka yi na hijiran nan shi ya fi alkhairi gare ku, domin a nan ne musulunci zai ɗaukaka, zai yaɗu a duniya.
يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون.
Suna jayayya da kai ya sallallahu alaihi wasallama A cikin gaskiya shine labarin maganar yaƙi bayan ya bayyana a gare su, kai ka ce ana kora su ne zuwa mutuwa suna kallanta.
وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين أنها تودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم.
Shine ka ambata
وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم.
Ka ambata lokacin da Allah yake muku alƙawarin ɗaya daga cikin jama'a guda biyu, ko da iru ko nafiru, cewa a cikin biyun nan Allah zai taimake ku ya zama ku taru guda ɗaya, da iru wato da nafiru. Jama'a ne guda biyu, wayannan jama'ar sun ɗebo kayan dukiya, mutanen wato Makka na mutanen Abu Sufyana sun ɗebo dukiya, to su dukiya ce tare da su. Wayannan jama'a kuma ba dukiya ba ce, makami ne tare da su. Allah yake wasu bai alƙawarin cewa za su tari ɗaya a cikin guda biyun nan. To sai suke so a ce kar su tari mai makamin nan, su je su tari wannan mai kayan dukiyar kawai, a samu bilis a samu lamus. To shi ko Allah ba haka yake so ba, shi so yake a tari mai makamin.
ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين.
Shi ko Allah yana so ya tabbatar da gaskiya ne da kalmominsa, ina so ya tumbuke asalin kafirai, saboda haka yake son ku je ku tare mai makamin ba mai dukiyar ba.
ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون.
Dan Allah ya tabbatar da gaskiya shine musulunci, ya shafe ƙarya ko da mujarmai mushrikai sun ƙi haka.
إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين.
Ka ambata sanda kuke neman taimakon Ubangijinku, sai Ubangijinku ya amsa muku da cewa zan taimake ku da mala'iku 1000 da za su zo suna masu bibiyar juna don su taimake ku.
وما جعله الله إلا بشرى ولتطمئن به قلوبكم.
Allah ya ce to ai wannan adadi da na sa muku na mala'iku, mala'ika 1000 ya zo ya taimaki wato musulmi, Allah bai sanya wannan adadi mai yawa na mala'iku ba sai dan ya ba ku nutsuwa, hankalinku ya kwanta, ku ji cewa a cikin yaƙin da za ku je har mala'iku ne ma za su taimaka muku.
وما النصر إلا من عند الله.
Amma taimako bai kasance ba na haƙiƙa sai daga Allah.
إن الله عزيز حكيم.
Wallahi Allah mabuwayi ne mai hikima ne cikin tsarinsa.
إذ يغشيكم النعاس أمنة منه وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام.
Lokacin da ya ba ku nutsuwa da aminci har ya zama gyangyaɗi ya dinga kama ku, kuna karkata wato kuna gyangyaɗi saboda samun aminci. Yake saukan muku da ruwa daga sama don ya tsarkake ku daga dukkanin karrai, ina tafiyar da wato don ku tafiyar da daudar ke tare da ku, kuma ya ɗaure zuciyarku akan haƙuri da imani, ya tabbatar da digadiganku akan abin da Allah ya ɗora ku akan na taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
إذ يوحي ربك إلى الملائكة أني معكم فثبتوا الذين آمنوا.
Lokacin da Allah yake aikowa zuwa mala'iku yake cewa da su ku je ku taimaki waɗanda suka ba da gaskiya da Allah da taimako da nasara, kuma ina nan tare da ku.
سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب.
Allah ya ce zai sanya razani da tsoro a cikin zukatan waɗanda suka kafirta. Daga sanda za a yi yaƙi, wanda za a yi yaƙi da shi aka sa masa tsoro, an gama da shi.
فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان.
To shi mala'ika abin da ya sani a ce masa je ka halakar da gari kaza, tafi ka je ka halakar da jiha kaza da mutanen da ke ciki da dabbobin da ke ciki, kawai ya ɓamɓaro ƙasa ya ɗaga sama ya kifar. Abin da mala'ika ya sani kenan. Kuma aka ce ya zo ya je ya kashe ɗan adam, to me zai ya zai? Misali yanzu kamar giwa ce ka ce ta zo ta yaƙi da sauro, to ya za a yi? Saboda haka an ce su zo su yaƙi ɗan adam, amma ba san yadda ake yaƙi ɗan adam ba, sai da Allah ya koya musu. In kuka riƙe takobi sai ku dinga saran ƙafafuwa da hannaye da kawuka, sai da aka koya musu. Dan su wannan ba shine aikin su ba sani ba. Kawai je su halakar da mutum 100,000 100,000, abin da suka iya kenan. Amma yan tsinta tsintan mutane ya za su yi? Sai da aka koya musu.
ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله.
Wanda za ku je ku kashe ku mala'iku, an ce ku yi musu haka ne dan sun saba wa Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
ومن يشاقق الله ورسوله فإن الله شديد العقاب.
Wanda ku ya saba wa Allah da manzansa, lalle Allah mai tsananin hukuba ne ga wanda ya cancance ta.
ذلكم فذوقوه.
Wannan wato azaba sai ku ɗanɗane ta, ya ku kafirai, a duniya.
وأن للكافرين عذاب النار.
Wallahi azaba wuta ta tabbata ga kafirai.
يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم الأدبار.
Ya kuɗin da kuka ba da gaskiya da Allah, in kuka gamu da kafirai wanda saboda tsananin yawansu suna tafiya akan abin hawansu, kai ka ce suna jan ciki saboda yawansu, to duk da wannan abun kar ku ba su baya.
ومن يولهم يومئذ دبره إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة فقد باء بغضب من الله.
Wanda kuma duk ya gamu da kafirai ya je a cikin rundunar musulmi, ya je ya tsorata bayan an yi gaba da gaba, sannan ya ba da baya yana mai juyawa a guje, ba wai dan yana nufin ya tafi wajen wata jama'ar ba, ko kuma dai yana so ya nuna wani wata gwaninta ta plan na makircin iya yaƙi, to wannan ya koma da fushi daga Ubangiji.
ومأواه جهنم.
Kuma jahannama ce makomarsa.
وبئس المصير.
Tun da makoma jahannama.
فلم تقتلوهم.
Abin da ya faru a ranar Badar, kuka dinga ganin wato kafirai suna kawo kansu, Allah yana tsinke suna faɗuwa, aka dinga yi, to ba ku ne kuke wannan aikin ba.
ولكن الله قتلهم.
Sai dai Allah ne ya kashe muku su.
وما رميت إذ رميت.
Kuma ya sallallahu alaihi wasallama, sanda wato yaƙin nan ya ɓaci, ka ce a kawo maka tsakonkwani, ka dunkule su a hannunka ka watsa, suka cika idan jinan dubban kafirai duk suka ɗimoce, suka rasa inda za su fuskanta, kuka ƙarasa su, to wannan jifan da kai da hannunka da wannan tsakonkwanin ba kai ne kai ba.
ولكن الله رمى وليبلي المؤمنين منه بلاء حسنا.
Allah ne ya wannan aikin, ba kai ne kai ba. Kowa a zahiri ya kai ne kai, hannu ne na Annabi Muhammad alaihi salatu wasallam ya wannan aikin, amma Allah ya ce ba shi ba, Allah ne ya wannan aikin. Saboda haka ake yana cikin sunayen sa yadullahi. Allah ya dubi Annabi sallallahu alaihi wasallama gaba ɗaya sai ya ce masa yadullahi.
نعم.
To Allah ya yi haka dan ya jarabu mu'minai jaraba mai tsanani shine.
إن الله سميع عليم.
Shine ya taimake su ba su ganima, kuma Allah masani ne, mai jin abin da ake faɗa ne, kuma mai jin abin da ake faɗa ne, mai ganin abin da ake aikatawa ne.
ذلكم وأن الله موهن كيد الكافرين.
Duk wannan abin da Allah ya na rusa waɗannan kafirai ya yi shi ne domin Allah shine mai raunana kaidin kafirai gare ku.
إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح وإن تنتهوا فهو خير لكم.
Lokacin da kafiran suka zo suna cewa wai suna neman taimako, suna cewa shi Abu Jahalin shi ke cewa haka, wai duk a cikinsu su mutanen Makka baki ɗaya, wanda duk ya zama shi ne ya kawo musu wani bakon abu, ya zo musu da wani abin da yake na yankin zumunta, ya zo musu da abin da ba su sani ba, to wai Allah ya halakar da shi a wannan safiyar, wai shi mai gaskiya. Wato yana mubahala da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To in neman taimako kuke, Allah ya taimake su akan ku, to taimakon ya zo. An yi ta yana haka kenan.
نعم. وإن تنتهوا فهو خير لكم.
Ai idan kun hannu gabaran kafirci da ya ga Annabi alaihi salatu wasalam, wannan shi fiye muku alkhairi kawai.
وإن تعودوا نعد ولن تغني عنكم فئتكم شيئا ولو كثرت.
In kuma kun koma zuwa ya kasa, Allah ya ce sai na koma zuwa taimakonsa, kuma jama'a ku da kuke tattara su ba za su wadata muku komai ba, ko da sun yawaita.
وأن وأن الله مع المؤمنين.
Wallahi Allah yana tare da mu'mine da taimakonsu.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله.
Ya ku da suka bayar da gaskiya da Allah, ku bi Allah da manzansa Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama.
ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون.
Kada ku ba da baya ga baransu kuna jin abin da ake faɗa, amma kuma ba ku ba da gaskiya da shi ba.
ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون.
Kada ku zamo kamar waɗanda suke cewa sun ji abin da ake faɗa musu, amma kuma su ba sa aiki da abin da aka faɗa musu.
إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون.
Wallahi mafi sharrin dabbobi a gurin Allah su ne waɗanda suke bebaye, kurame, ba su hankaltar shirya.
ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم.
Wallahi da Allah ya san alhairi a cikinsu da ya jiyar da su gaskiya.
ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون.
Kuma da Allah ya jiyar da su gaskiya ma a takadiri da sun juya kuma suna masu bijirewa gabaranta.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
Ya ku waɗanda suka bayar da gaskiya da Allah, ku amsa kiran Allah, Ku amsa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duk sanda ya kira ku don abin da zai raya zuciyarku. In ya kira ku, ku amsa.
واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون.
Wannan istijaba da Allah ya ce a yau manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta ƙunshi ko da mutum yana sallah ne. Ko da mutum yana sallah, manzon Allah ya ce masa wa na zo, to sai ka dakatar da sallar, sai ka je gurinsa. In ya baka umarni, ka yi umarnin da ya baka, sannan ka gama, ko bayan awa nawa ne, sannan ka je ka ƙara sallarka. Domin ya inganta a hadisin da kullum mukan kafa hujja da shi na Imamu Ahmad bin Hanbalin, ya kawo hadisin Sayyidina Sa'id ibn al-Mu'alla, shine wanda aka yi wannan qadiya da shi, wani sahabi wanda annabi din ya kirawo shi, ce Sa'idu, manzo Allah yana ganin shi na sallah, ce Sa'idu, sai ya shiru, ya ci gaba da sallarsa, sai da ya sallama sannan sai ya zo, sai ce ya Rasulullahi, labbaik ya Rasulullahi. Sai ce ɗazu ba kana jin ina kiran ka ba ka zo? Ce ya Rasulullahi, ai sallah nake. Ce ai baka ji abin da Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani ba? Sai ya ja masa wannan aya, ya ayyuhal ladina amanu istajibu lillahi wa lirrasul idza da'akum lima yuhyikum. Ce ai ni idan na kira to tohuwa ake sai a zo. Saboda haka duk sanda na kira ka taho. Duk wanda ya kira manzo Allah ya kira shi, ya zo ya amsa umarninsa, kuma ya koma ya cika sallarsa. In ya cika kuma ba magana gyaran sallah, ba magana kabul ko ba'di, shikenan sallar ka ta cika, ka kuma samu ƙarin lada, ka bi umarnin manzon Allah. Idza da'a wa anta fi salati fawajibun alayka fawran ta'ti. Haka malam yake faɗa a cikin alfiyarsa.
واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون.
Ku sani Allah yana shiga tsakanin mutum da zuciyarsa, sai ya zama mutum zuciyarsa tana so ta yi abu, amma Allah ya hana gangan jikin yayi. Kuma lalle Ubangiji zuwa gare shi ake tara komai, ake tara halittansa.
واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة.
Ku ji tsoron musiba da bala'in da in ya zo wasu suka janwo shi, to ba zai tsaya kan wanda suka jawo su kaɗai ba, a sai ya shafi wanda yake da ruwa da wanda ba shi da ruwa. Ku ji tsoron wannan bala'in. Allah ya kiyashe mu.
آمين. واعلموا أن الله شديد العقاب.
Ku sani Allah mai tsananin hukuma ne ga wanda ya cancance ta.
واذكروا إذا أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآويكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون.
Ku ambata sanda kuna 'yan ƙanƙanana, kuna 'yan kaɗan, ana ganin rauninku a cikin Makka, kuna jin tsoron kada zo a fyauce ku a ɗan lokaci guda, sai Allah ya tattara ku zuwa Madina, ya ƙarfafe ku da taimakonsa da abin da ya baku a dagar Badar da mala'iku, ya arzuta ku daga daɗaɗɗen ganimomi don ku dinga gode wa ni'imominsa.
يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون.
Wannan aya ta sauka akan lamarin Sayyidina Marwanu dan Abdul Munziri, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aike shi zuwa Banu Quraiza na Yahudawa, yace masa ya je, kuma in ya je, wato gashi nan manzo Allah ya aiko shi, duk abin da ya hukunci shi ya da shi, ya zama shi ne zai hukunci da izinin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To lokacin da suka fara tambayarsa, kafin ya bayanin hukuncin da aka aiko shi da shi, suka ce menene abin da aka aiko ka da shi? Sai musu haka, wato wata ishara ta kamar akwai kisa a ciki, ya ya faɗi abin da ya kamata ya faɗa, saboda yana gudun wato idan ya bayyana musu abin kuma abin aka samu matsala, to za su huce. Akwai 'ya'yansa da suke cikinsu, ya sana ajiye 'ya'yansa, akwai 'ya'yansa a cikinsu, yayin dukiyoyinsa. To yana gudun cewa idan ya bayyana musu ainihin abin da aka aiko shi aka yi na wannan kisan, to za su huce akan 'ya'yansa, dukiyoyinsa. To yasa sai wannan isharar ya zama kamar ya dan ɓoye abin da aka ce da shi yayi. To shine Allah bai so haka bai ce kar ku ha'inci amanonin Allah da amanonin Annabi sallallahu alaihi wasallam. In an tambaye kawai ku faɗa kai tsaye.
واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم.
Kuma ku sani hakika dukiyoyinku da 'ya'yanku dai fitina ne gare ku, masu tarewa a gare ku bisa al'amuran lahira. Kuma ku sani lada mai girma ya tabbata ga Allah.
يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم.
To lokacin da wannan abu ya faru, Allah subhanahu wataala kuma Ubangiji sai ya tabbatar da cewa abin nan da Abu Lubaba yayi ba yayi ne dan munafunci ba, a'a, yayi ne dan tsoron 'ya'yansa da dukiyoyinsa, ba dan munafunci yayi ba.
Saboda haka sai Allah ya masa gafara. Shine sai wannan aya ta sauka, aka ce ya ku waɗanda suka bayar da gaskiya da Allah, in kun tsoraci Allah da mai da lamarin ku zuwa gare shi, to zai ba ku mafita daga abin da kuke tsoro. Saboda haka in kuka aka manzo Allah ya aike ku da amana, ku je ku faɗa. In ma akwai abin da kuke tsoro, to Allah zai kare, zai muku maganin wannan tsoron da kuke. Ko zai kankare muku miyagun ayyukanku, zai muku gafara ga zunubanku.
والله ذو الفضل العظيم.
Allah ma'abocin fifiko ne mai girma.
وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك.
Sannan ka tuna ya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, lokacin da kafaran Maka suka haɗu suna shawara, suna tunanin ya za su da kai, suna makirci akan yadda za su kullo maka. Shin za su ɗaure ka ne, ko ka kashe ka za su yi, ko su kore ka daga cikin Makka? Suna ƙulle-ƙullen irin yadda za su yi su huta daga musibar da suke ɗanɗana saboda kai.
ويمكرون ويمكر الله.
Ya zama suna ƙulla makircin da za su yi su halaka ka, Allah yana shirya musu sakamakon wannan makircin nasu. Saboda haka sai ya ce da kai ma fita daga Makka, ka bar musu Makkan ma baki ɗaya, tafi Madina.
والله خير الماكرين.
Allah ne fiyayyen masu iya shirya makirci.
وإذا تتلى عليهم آياتنا قالوا قد سمعنا لو نشاء لقلنا مثل هذا إن هذا إلا أساطير الأولين.
A cikin waɗannan kafirai akwai irin su Nadur ɗan Harithu, waɗanda idan ana karanta musu ayoyinmu na Alƙur'ani sai su dinga cewa ai mu ma idan mun ga dama za mu iya faɗar irin wannan, ma za mu iya kawowa. Kamar da shi Naduru yake yi, yana zuwa hira sai je dinga siyo labarai na irin bai bayan da suke faruwa a wannan nahiyar, sai dinga kawowa yana zantar da mutanen Makka da irin waɗannan labarai. Ina cewa wai da wannan ne manzo Allah ya cinye hankalin mutanen Makka. Ina cewa wannan bai kasance ba, shi Alƙur'ani bai kasance ba sai kawai tatsuniyoyi ne irin na mutanen da.
وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم.
Lokacin da suka ce ya Ubangiji, wai in dai wannan abin da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yake karantawa na Alkur'ani in dai gaskiya ne abin saukowa daga Ubangijinka, to wai sun yadda Allah ya musu ruwan tsakon kwani daga sama duk su mutu, ko kuma Allah ya kawo musu azaba matsananciya mai raɗaɗi, in dai gaske ne abin da manzon Allah ya zo da shi na Alkur'ani.
وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم.
To kuma sun jangwalo wannan bala'in, sai kuma suka da suna cewa wato ai musu wannan musibar. Allah ya ce to ai kuma akwai annabi na a cikin ku. Eh, Allah ba zai muku azaba kuma gashi kai kana cikin su ba. Shine al-Imamu Ibn al-Jawzi, wato sai wani zo tambaye shi, akwai wani karin magana da Larabawa suke cewa wai akwai a alfu ainin tukramu li ajli ainin, ko zai iya samo musu abin da yake muƙabala da wannan cin Alƙur'ani? Alfu ainin tukramu li ajli ainin, wato mutum 1000, idan mutum 1000 da ake kauce musu a yi musu ban girma saboda idan mutum ɗaya. Ko akwai wanda zai ko abu zai ba su wannan muƙabalin wannan cin Alƙur'ani? To sai ba su wannan ayar: wa ma kana Allahu li yu'adhibahum wa anta fihim. Allah ba zai musu azaba kana cikin su ba. Wato kunzumin waɗanda suke cin Makan nan, komai yawan ko su dubu nawa ne, to sun ci arzikin idaniyar manzon Allah. Allah ya ce saboda shi ba zai musu azaba ba. To kuma da manzon Allah ɗin eh, na'am.
وما كان الله وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون.
Lokacin da manzon Allah ya fita kuma ya bar Makka ɗin, aka ce to gafa lokacin azaba kuma yayi kunci ai muku azaba, sai suka nan Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah mun tuba. Sai to Allah ya ce kuma shi ba zai muku azaba kuna neman gafararsa ba. A waccan kun ci arzikin mai abin, yanzu kuma kun ci arzikin neman gafara.
وما لهم ألا يعذبهم الله وهم يصدون عن المسجد الحرام وما كانوا أولياءه.
Allah ya ce su waye su waɗanda Allah ba zai musu azaba ba bayan sun kasance suna tare mutane ga barin wato ɗakin Allah, kuma ba su ne majibanta ɗakin Allah ɗin ba.
إن أولياؤه إلا المتقون.
Ba kowa ne majibanta ɗakin Allah ba sai ma abota tsoron Allah.
ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Sai dai wacin su ba sa sanin wannan.
وما كان صلاتهم عند البيت إلا مكاء وتصديا.
Su waɗannan kafirai in ma sun shiga ɗakin Allah ɗin, to sallar su a ɗakin ba ta kasance ba illa fito da tafi. Maimakon su yi sallah sai su dinga fito suna tafi a Ka'aba.
فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
Saboda haka Allah ya ce ku ɗanɗana azaba a Badar dan abin da kuke aikatawa na kafirci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون.
Wallahi waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu a cikin yaƙi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dan su dinga tare mutane ga barin addinin Ubangiji, to da sannu Allah ya ce za su dinga ci da wannan dukiya, sannan a ƙarshen lamari za ta zama hasara a gare su. Za su ƙarar da dukiyar, abin da suke so kuma ba za su gani ba, sannan kuma a yi nasarar su.
والذين كفروا إلى جهنم يحشرون.
Su kuma kafirai ana tattara su zuwa jahannamu don a yi musu azaba cikin ta.
ليميز الله الخبيث من الطيب ويجعل الخبيث بعضه على بعض فيركمه جميعا فيجعله في جهنم.
Allah zai tattara su baki ɗaya, a kora su zuwa jahannama, a tara su baki ɗaya don Allah ya bambance kafiri da wanda yake mumini. Sannan sai ya sanya abin da yake na kafiri din mai ma'abuta daudar, ya tara su baki ɗaya, shashin su akan shashi, sannan ya tara su a jahannama baki ɗaya.
أولئك هم الخاسرون.
Waɗannan su ne taɓaɓɓu a cikin aikinsu.
قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف.
Ka faɗa wa kafirai ya annabi sallallahu alaihi wasallam, in suka hannu ga barin yaƙarka da kafirci, to za a gafarta musu dukkanin abin da ya gabata a gare su na kafirci da Allah da miyagun ayyuka da suke, duk Allah zai gafarta musu.
وإن يعودوا فقد مضت سنة الأولين.
Idan ku sun koma zuwa yaƙi da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to al'adar Allah ga mutanen farko ta gabata. Yadda Allah yawa na farko ya kashe su akan wannan mugun aikin nasu, su ma Allah ba zai bar su ba.
وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله.
Ku yi ta yaƙar kafirai har dai kada a sami shirka a doron ƙasa, ya zama duk addini, duk bautawa za a yi ta gaba ɗayanta ba sai ga Allah subhanahu wataala shi kaɗai.
فإن انتهوا فإن الله بما يعملون بصير.
In suka hannu gabarin kafirci, to lalle Allah mai gani ne da abin da suke aikatawa, kuma zai saka musu da shi.
وإن تولوا فاعلموا أن الله موليكم.
Idan ku suka juya gabarin imani, to ku sani Allah ne fa mataimakin ku a kansu.
نعم المولى.
Madalla majibancin lamari Ubangiji.
ونعم النصير.
Madalla mataimaki Allah. اللهم يا الله يا واحد يا أحد يا مجيد يا جواد، انفحنا بنفحة خير منك تغنينا بها عمن سواك، إنك على كل شيء قدير.
لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Allah ya gafarta laifukanmu. Marasa lafiya Allah ka ba su lafiya, masu lafiya Allah ka inganta lafiyarmu, masu bukatu maza da mata, yara da manya, Allah ka biya bukatunsu, kuma Allah ka biya namu bukatun. Alkhairi da ke cikin wannan wata Allah ka ba mu, albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. اللهم يا الله يا واحد يا أحد يا مجيد يا جواد، انفحنا بنفحة خير منك تغنينا بها عمن سواك، إنك على كل شيء قدير. اللهم علما نافعا ورزقا واسعا وبركة مستمرة وعمرا في خدمة الله طويلة في صحة وعافية ونعم من الله ضافية. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد كمال الله وكما يليق بكماله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.